Joe Biden, wanda ake kyautata zaton zai kasance ɗan takarar jam'iyyar Democrat a zaɓen shugaban ƙasar, ya soki Shugaba Donald Trump kan yadda ya tafi da batun zargin da ake cewa Rasha na biyan kuɗi a kashe jami'an Amurka. Wakilin VOA Brian Padden ya ce babu wani bambanci mai yawa tsakanin manufofin mutanen biyu kan sha'anin tsaron ƙasar. Ga fasarar rahoton shi.
Tsohon mataimakin shugaban Amurka Joe Biden ya yi ikirarin cewa Shugaba Donald Trump ya yi rikon sakainar kashi ga bayanan sirri da ke cewa Rasha na biyan mayaƙan Taliban don su riƙa kashe sojojin Amurka a Afghanistan.
So the idea that somehow he didn't know
Ya ce yadda yake nuna cewa wai bai san da wannan batu ba ko kuma ba a sanar da shi ba, alama ce da ke nuna cewa baya aikinsa yadda ya kamata.
done about this, that's a dereliction of duty.
Biden, wanda shine mataimakin shugaban ƙasa a zamanin mulkin Shugaba Barack Obama, ya sha sukar yadda Trump ke gudanar da al'amuran da suka shafi harkokin wajen Amurkan, inda yakan kwatanta su a matsayin waɗanda ake gudanar da su a wargaje. A watan Janairu, Biden ya ce Trump ya kusa tsindima Amurka a yaƙi bayan da wani harin sama da Amurka ta kai ya kashe wani janar ɗin ƙasar Iran, wanda martani ne kan wani mummunan hari da aka kai kan Amurkawa a Iraki, wanda Iran ke da hannu a ciki.
The failure to consult with our allies or Congress, the reckless disregard for the consequences that would surely follow was, in my view, dangerously
Ya ce ƙin tuntuɓar ƙawayenmu da majalisar dokoki da kuma ƙin la'akari da abin da ka iya biyo baya, a nawa tunanin ya nuna rashin sanin makamar aiki. Amma dai an yi nasarar yayyafa wa lamarin ruwa bayan da Iran ta kai wani harin makamai masu linzami a kan sansanin dakarun Amurka da ke Iraki. Saɓanin yadda Trump yake gaban kansa wajen tunkarar barazanar tsaro da ake yi wa Amurka, Biden ya alkawarin yin aiki kafaɗa da kafaɗa da masu ruwa da tsaki, ya kuma ce zai ba tattaunawa muhimmanci fiye da yin fito na fito. Ra'ayin Biden ya yi kusa da na Trump kan yadda za a kawo ƙarshen zaman dakarun Amurka a Afghanistan da Syria, da kuma ci gaba da tattaunawa da Koriya ta Arewa kan batun kawo ƙarshen shirinta na nukiliya, da ma tunkarar China kan yadda take take haƙƙin bil'adama a Hong Kong. Sai dai masu sukan lamirin Biden sun dasa alamar tambaya kan yadda zai iya tunkarar waɗannan al'amura idan aka yi la'akari da yadda 'yan jam'iyyar Democrat masu ra'ayin sauyi suke adawa da amfani da ƙarfin soji. Daɗin daɗawa ga batutuwan cikin gida da suka shafi yadda za a tunkari annobar coronavirus, rashin aikin yi da kuma matsalar wariyar launin fata da ake zanga-zanga a kai.
He's got a huge and very expensive agenda that he's
Yana da babbar ajanda da zai tunkara, saboda haka yiwuwar a ce za a farfado da matsayin Amurka nan na jagoranci da take yi da shiga tsakani abu ne da nake da shakku a kai.
So the likelihood assertive and particularly intervention in crises, I'm a little bit skeptical of.
Akwai waɗanda suke tunanin mai yiwuwa Biden ya sake shiga matsayar nukiliyar da aka cimma da Iran tare da gwamnatin Obama, wacce Trump ya yakice Amurka a ciki, bisa dalilan cewa matsayar da aka cimma bata hana Iran ɗin mallakar makamai masu linzami ba, kuma ba a taka mata birki kan goyon bayan da take nuna wa mayaƙan sa kai ba. Sannan akwai yiwuwar Biden ya sake shiga yarjejeniyar yaƙi da sauyin yanayi da ƙasashe 200 suka kulla a Paris don daƙile hayaƙin da motoci da kamfanoni ke haddasawa wanda ke haifar da ɗumamar yanayi. Sai dai Biden ya ce ba zai sake shiga yarjejeniyar kasuwanci da Amurka ta shiga da ƙasashen da ke yankin tekun Pacific ba, wacce Shugaba Trump ya ƙi amincewa da ita, har sai an samar da cikakken kariya ga ayyukan Amurkawa a cikin gida.